Alaikum. Da kallo, a wannan bidiyo din zamu koyi matrices, introduction to linear algebra. Linear algebra mukan fara ne daga matrices, determinant, sannan system of linear equations. Mai kallo zai ga rubuta matrices, za mu koyi menene matrices, definition, in an ce matrices me ake nufi, order, sannan ya zamu gane order na matrix, and notation, sannan wace alama ce muke amfani da ita gurin representation, ma'ana wakiltawa ko alama da muke amfani da shi don gane menene matrix. Mai kallo zai ga na yi bracket guda biyu da kuma na yi bracket da lambobi a ciki. Idan aka ce matrix shine a shirya lambobi in rows and column. Idan muka ce row shine gashi nan haka, duk abin da ke tafiya haka kamar layin littafi, sai mu ce yana shirye a row. Amma da zarar abu yana tsaye haka, ma'ana vertically, sai mu ce column. Horizontally, a kwance, sai mu ce shine row. Vertically kuma sai mu ce shine column. Gashi nan sai mu ce gashi nan row, row, ana row ɗaya, row biyu. Sai column, muka ce shi kuma a tsaye yake, shine column. Haka column ɗaya, column biyu, column uku. To wannan dai shine matrix. A saka lambobi kamar haka a cikin bracket, sai mu ce shine matrix. Sai dangane da order, kowane matrix za ka faɗi ordersa. Akan fara faɗan row ne kafin column. Za ka ƙirga row nawa yake da shi, sai ka kawo shi a farko, sannan sai ka ƙirga column nawa ne, sai ka kawo. Yanzu sai mu ce wannan 1, row ɗaya kenan, 2, row biyu. To sai mu ce order wannan matrix ɗin, sai mu ce shine 2 rows, sai mu yi haka, sai mu ce to column nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, 3. Sai mu ce to wannan 2 by 3 matrix, sai mu kira shi da 2 by 3. Ai 2, 1 row, 2 rows, 1 column, 2 column, 3 column. Sai mu ce to 2 by 3 matrix. Times ɗin yana matsayi ne a matsayin by, ba a matsayin multiplication ba. Wannan shine order na matrix. In muka zo multiplication za mu ga mai amfani na order ɗin. Sannan sai dangane da notation. Yanzu wannan is a matrix, amma ba mu san sunan shi ba. Matrix, in za a yi notation ɗinsa, akan yi amfani ne da symbol. Sai in ce kamar dai haka. Sai in ce A equals to, a lokacin da na yi haka A, yanzu wannan ya zama matrix A, ma'ana yana da suna da zamu kira shi. Wannan shine notation nashi, matrix A. Ana amfani da capital letter a wakilta matrix. Su kuma element da suke cikin shi matrix din ba amfani da capital letter, ana amfani da small letter. Sannan muka yi referencing ɗinsu da small letter da kuma numbers. 5 a inda yake, za mu ga cewa yana row 1 column 1. To idan za mu yi reference ɗinsa, za mu yi reference ɗinsa ne da A, sai mu ce A a madadin 5. To yana row 1 column 1, sai mu ce row 1 column 1. Za mu je mu 1, za mu ga yana har yanzu a row 1 yake, sai mu ce A1, ma'ana yana row 1 amma kuma a column 2 yake, sai mu saka masa 2. Za mu je mu 3, za mu ga yana har yanzu a row 1 shi ma, sai mu ce A3, sai mu ce 3 yana row 1 shi ma har yanzu, sannan yana column 3, sai mu saka masa 3. Haka ake referencing din. Haka in muka ɗauko 2 ɗin nan, za mu gani shi ma za mu saka masa A, amma shi kuma yana row 2 column 1, sai mu saka A. Ga shi ne yana row na biyu, 1 1 2, yana na biyu, sannan kuma a column kuma a na farko yake, sai mu saka masa 1. Haka muka zo mu kan 4 shi ma, sai mu ce yana row 2 kuma yana column 2, sai mu saka masa 2 ɗinsa. Haka in muka zo mu mai minus 3, shi ma za mu ga cewa yana row 2 amma kuma yana column 3. To waɗannan su ne element na matrix. Capital letter yana representing shi kansa matrix ɗin, small letters kuma suna representing element. Yanzu haka da za a ce maka ka nemo matrix ɗin da yake row 2 column 2, ka nemo sa, yadda za ka yi shine sai ka ce element ɗin da yake row 2 column 2 is equals to, sai ka zo ka ina row 2 ɗinka yake, row 1 row 2, ga row 2 ɗinka nan. To ina column 2?
Column 1, column 2. Saboda haka mu ce 4 ne a gurin, sai mu ce muna da 4. Wannan shine notation na matrix. Hakan nan kuma order din, sai muka ce kar mai kallo ya manta, za ka ƙirga row 1, 2, sai ka ce 2 by, ya ka iya column ɗinka 1 column, 2 column, 3 column, sai mu ce 2 by 3. Mai kallo, wannan shine a taƙaice introduction na matrix. Kana tare da tashar Hausa Maths TV. In kana kallon mu ta YouTube, ka yi share, ka yi subscribe. Kana kallon mu ta Facebook, ka yi following ma kuma ka yi share. Mai kallo, mun gode.